Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Mai kama da wanka ne.
Yallaɓai, ganin cewar maganar nan da ake yi na makafi, ka gani dai yanzun nan makafin nan su suke mana barna a gari, kuma gashi wasu ma har guduwa suke suna barin garin saboda gudun kar a kama su. Yanzu wani ƙoƙari kuke ganin za ku yi da zai cire musu tsoro a zukatansu su daina guduwa?
To, kamar da mutane suka sani, muna aiki ne tsakani da Allah, kuma gwamnatin ta tashin aiki tana yi ne domin ta ga ta kwato wa mutane hakkinsu, kuma mu hakkinmu ne mu ga cewa mun ba ƙasa tsaro, mun kare dukiyar mutane, mun kare lafiyansu da sauransu. Da haka insha Allahu ba da jimawa ba za mu ci nasara akan wannan binciken da muke yi. Sannan duk wanda aka kama in ba shi da laifi a makafin, sakin shi muke ya tafi.
Yallaɓai, wani kira za ka yi ga makafi masu guduwa su bar sana'ar su ta bara?
Daga ina kira ga makafin kar su ta kawo daɗar a zuciyarsu. A shirin ke ma mu ba su goyon baya, mu kuma kare su daga dukkan azalumai.
Ina ganin masu ido ma suna laifi a lokaci kankane a kama su. Sai gashi yanzu muna ganin makafi ne suke yin abu, har ma ina ganin yana so ya ci tara.
To da farko ina son ku dinga fahimta, kamar yadda na ce miki, ba zalunci muke ba. Komai muna yin shi step by step ne. Yayin da ka zo za ka yi aiki, in ka ce za ka rufe ido ka kama kowa da kowa, to za ka shiga hakkin wani. Da haka yayin da muka kama mutum muka ga ba shi laifi, muna sake shi. Kamar da nake so in sanar da ke, nan ba da jimawa ba insha Allah za mu yi nasara akan wannan, saboda yaran nan suna aiki ba dare ba rana, kuma in Allah da duk wani ɓata gari za mu kawo ƙarshen shi da izinin Allah. Abin da muke nema a gare ku shine kuma ku dinga adalci wajen buga labarinku, domin wani lokacin kukan tsallake makaɗi da rawa. Da ku da mutanen gari ku yi mana addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu ikon kakkaɓe duk wani ɓata gari, wala a cikinmu ne wala a cikin mutane. Wannan addu'ar da muke nema kenan.
Wani kira za ka yi wa gwamnati don samo masa aikin yi?
To idan kika ga mutum ya fito yana bara, sai dai in ya samu tawaya ko naƙasu ko wani abu a jikin shi. Sannan kuma barin mutane suka yi suna bara yanayi ne na ƙasar. Idan aka duba, maimakon a yi ƙoƙari a dinga nuna musu sana'o'i yadda za su dogara da kansu, to za ka ga cewa abin ba haka ba ne. Inda suka karkata daban, inda kuma mutane suka karkata daban. Haka dole ki ga a ban mutane dama su yi bararsu, amma muna ba su garanti su dawo su ci gaba da bararsu, Mu a shirye muke mu kare lafiyarsu da dukiyoyinsu. Dama shine cikakken aikin ɗan sanda.
Okay. To yallaɓai, mun gode kuma a ci gaba da ƙoƙari.
Ni ma na gode.
Saboda haka ka san harkar aiki. Lokacin da kake tafiya, to ka rinƙa raba ganin ka a dole.
What in town? Sa? Wannan makahon.
Ba mutane a
Ah, sannu ku dai. Eh, malam makaho.
Ba mu ta annabi. Ba mu ta annabi.
‘Yan mata! Haba, dan girman Allah ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki. Ai, kin san dai ƙauna ki.
Ba mu ta annabi. Ba mu ta annabi.
Kana nan? Ke bayar Allah ban ba ku sadaka ba ne?
A ba mu ta annabi.
Au.
Mun samu? Mun samu. An samu na abincin.
Kai! Ashe ba ka da hankali?
Ya na bani da hankali wajen mun fito anti makafi sai dai anti da more tun da muka fito amma mari ya fi dubu.
You are very stupid.
No, no, stupid, sir. I defend your face. I defend your body. Eh? Aiki muka fito sai
Saboda me ni har na ce zan baiwa ido na kwalli kuma ka zo kai min iskanci.
Dan kai daɗe, wallahi za mu sa anti yawo ƴan mata, duk inda muka ga budurwa ma sai mun kame ta. Duk inda ka kalle su aiki ya zube.
To abin da nake so da kai, ka rabu da ni. Fuska ta ba fuskar ka bace. Duk gurin da fara za ta da ka inda zan kalli fara. To ina ji na tarwal kuma ina ji na warkal.
Sa sai ka
Ina ya jagoran nan tai?
Wacce?
Ya jagora.
Mun fito fa aiki anti makafi, kuma yarinyar nan yar jagora ce, kuma ranka daɗe, kuma ka zai ka bi an ka bi da me kenan muka yi.
Ta aiki na kallon mata.
Ya?
Ta aiki na kallon mata.
Ranka daɗe. Ranka daɗe, ba fa wannan aiki.
Ina faran nan tai?
Wacce?
Faran nan.
Ni ba sai.
Ya haka ne na ga kuna ɗan
Ya ba za ka same mu ba bayan ka lalata mana rayuwa? Ya ba za mu tsime ba?
Me aka yi?
Ka kai ka san abin da ka mana.
Me aka
Allah ya isa.
Dama ce mana ka zo ka yi cewa mu zo mu za ka taimake mu ne.
Ba ai wannan ai wasan yan gala-gala ne, ba wani abun nan ne ba.
Abin da ka mana Allah sa a ma 'ya'yanka iri.
Wasan yan gala-gala ne, kun gane ko? Yanzu dai abun da ya fi ungo.
Me za mu yi da kuɗin ka?
Ko ungo.
Allah ya isa.
Zo zo. Ga ɗaya, biyu, uku. Ba kwa son wannan, ba kwa so? Ya yi kyau. Ko ke fa? Taso ki kalli miro. Kalla. Kin fa kyau haka ma. Abba, ko ke fa? Ya ke gani? Eh? To kuma ki zauna. Ke ma tashi, ko ke fa? Ta zo ki kalli miro ki kallo ki gani. Kin san kin fi kyau. Abba, la ilaha illallah. Ko ke fa? Matso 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 kusa. Matso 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 kusa. Yarinya, yaya? Kina so a taimaka miki da kuɗin makaranta?
Eh, ina so.
Kina so a taimaka miki?
Eh, ina so a taimaka.
To amma ni ma in kina so in taimaka miki, ni ma na so a taimaka mini. Ko ba haka ba? In dai za ki taimaka min, ni ma zan taimaka miki. Ko ba haka ba?
A'a, mu ai ba mu san wannan ba.
A'a, in dai kun taimaka min zan taimaka muku.
A mu dai ba mu iya ba.
Ba za ki taimaka min ba? To wallahi in kuma kun ki ko da ƙarfin tsiya wallahi na sa yara na sani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Me zan gani? Me zan gani? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La hawla wala ban taɓa ganin wannan mutanen ba yau.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Tsohon banza.
Ranki da ki haƙuri.
Tsohon wofi.
Dan Allah, dan Allah.
Kana lalata yaran mutane. Yau dubunka ya cika, mun samu labarinka.
Kai, tsaya ka ji. Wayannan yaran.
Eh.
Kannanka ne?
A'a.
Yayanka ne?
A'a.
Iyayenka ne?
A'a.
Wayannan da na lissafa ma za ka iya yi da su?
A'a.
Saboda Allah ya baka mulki, Allah ya baka kuɗi, bari ka ɓata 'ya'yan mutane.
Haka wani Allah bai.
Ɗan mana shiru. Da kake ɓata 'ya'yan mutane, yau kayi na ƙarshe.
La hawla wala quwwata.
Matanka nawa?
Mata na huɗu ne.
Kuma ga huɗu can a zuba a banza, nan kuma ga biyu. Ko wancan na suna kamai da su na banza. Yadda zaki. Wayancan yaran ɗaya biyu suke kai su bakin titi. Ki ɗora su a acaɓa ko a mota su hau su koma gidan iyayensu.
To Amadu walle an yi an gama. Idan muka sake ji kayi wannan gemun naka fasgewa za mu da yake kai tsohon banza ne, tsohon wofi.
Ki haƙuri nake.
A kai.
Ranka daɗe. Dan Allah, dan Allah kai haƙuri, ranka daɗe. Dan Allah Dan kai dan Allah kai haƙuri.
Je da su, je ki da su.
Wai wa Allah na yi ga. Ki haƙuri ranka daɗe. La ilaha illallah. Ina ba sa kai da
Wannan abun shine kake ganin yayi kyau a gare ka?
Ranka daɗe, dan Allah kai haƙuri, ranka daɗe.
Kai.
Dan Allah.
Muna da labarin ka. Wannan abun kana ganin yayi kyau a gare ka?
Ranka daɗe. Ba zan ƙara ba. Yalla bai.
Abin da yasa ka gane, nutso kai shiru ka saurare mu.
To yalla bai. To yalla bai.
Idan aka yi da ƙanwarka za ka ji daɗi?
Ba zan yadda ba.
Idan aka yi da ‘yarka za ka ji daɗi?
Ba zai yiwu ba wallahi tallahi.
In aka yi da uwarka za ka ji daɗi? In aka yi da uwarka za ka ji daɗi?
Ba ina ba Allah bai. Ina Allah bai.
To waɗannan da kake Kana
Kana ina? Oh, kai ne na gari ne.
Kana ji na?
Ina ce kai Allah bai.
Waɗannan kannan wasu ne.
La ilaha illallah.
Kana ji ko?
Ina ce kai Kwarai ƙwarai Kwarai ƙwarai Allah bai.
Kuma ƴaƴan wasu ne. Kuma uwayen wasu ne. To kai mai matsayin ka kenan?
Tsohon banza.
Sai dai a taimaka ne Allah bai. Taimaka ai mun taimako.
Saboda tsayar
Jirwaye mai kama da wanka ne. Mai kama da wanka ne. Haka ne. Mai kama da wanka ne. Jirwaye mai kama da wanka ne. Haka ne, haka jirwaye mai kama da wanka.
Eh, ana bin.
Baba Wali.
Shehu jikan annabi.
Ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka.
Shehu jikan annabi.
Ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka.
Shehu.
Baba Wali.
Shehu jikan annabi.
Ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka.
Haka ne.
Baba Wali.
Shehu
Kai, karo, karo, karo.
Wanda wanda.
Da mu ranar shiga jirgin ka.
Hindu! Hindu! Hindu!
Ai ba mu ba ita. Ba mu ba ita.
Ai yau ba ku san abin da ya faru. Ina zuwa supermarket sai muka yi karo da Nasiba. Kuma har ta gane ni. Ta ce Hindu, Hindu, so uku take ambatan sunana. Wallahi aiki ya tashi.
Ba lallai ne ta gane ki ba, tunda ba an yi mutane yanzu dan yau na sa riga wani ya sako irinta, sai lallai ce dan kaga rigar wani riga irin taka sai ka ce taka ce.
Gaskiya fa.
Ai ba lallai ne ta gane ki ba.
Amma
wannan karambani ne irin nata.
Ta a'a.
Na kiran.
Abin nufi ai. Ta mata magana?
Ta yi miki magana?
Ta kira har sau uku ta ce Hindu, Hindu, Hindu.
A Madudu? Ta gane ta.
Ba rabu da ita.
Ba san ma tana yi.
Amma fa ta ce ta kira ta.
Ai na gane ki. Kuma na gane ku.
Abu ai dole ki gane ba.
Kin gane hanyar
Mu ba ki gane mu ba, to suwa za ki gane?
Suwa zan gane?
Eh.
Su ko duk abubuwan da kuke faɗi na jin ku. Daman ku ne kuke.
Na labaran jiya da aka yi na gidan rediyo?
Wani gidan rediyo? Ina nan ina jin abin da kuke faɗi.
To an ji mu sai mu. Sai mu. Eh?
Abubuwan da kuke yana da kyau ne da zaka ce min sai me?
To ke mu fa duk abin da ake mana mu ma ba mu ma rama ba. Ni nan da kike gani na tsohon ɗan sanda ne, ni nan da kike gani na. Aikin ɗan sanda na samu wannan larura, aka watsa min wani abu, daga nan an ban albashi na ɗaya na asibiti. Wata na biyu na asibiti. Na uku bai ƙara ba na dawo gida na makance. 27 ga ƙarshen wata kafin a biya albashi, saura kwana 2 a biya albashi, aka aiko min da takardar taya. Fi sabilillahi.
Ka gane ne? Akwai wani yaro zai receiving call yau.
Ina kaza?
Ina kaza? Kana zo na.
A ka kamo.
Sai shi yasa har yanzu baka samu promotion ba. Ka tsaya igiya biyu.
Ita ke ba?
Kwalo yin.
Ka.
Kwalo yin mana.
Ka mana.
Sa sa.
Okay, sir.
Yes, sir. Okay, sir. Okay, sir. Ah, no, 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 no. It's better. It's better.
Yalla mai.
Eh, it's better.
Eh?
Tsaya nan.
Wai eh in me? Eh, ina zuwa.
Gaskiya ba su maka adalci ba.
To ni kuma abin da ya faru.
Ya ne wannan wani irin lalata ne kam? Kuma ku san darajar mutane ba ne?
Ba wani abin da za ka gaya mana. Ka san me ka mana, mu da kai ne wannan. Bai kamata ku wani. Da kun same ni ku damu. Menene kuke so a yi? Menene kuke? To kin ji yanda aka yi.
To. Lallai. Amma ku abubuwan da kuke amfani da shi wa ke baku?
Ni ce nan. Kamar yadda kika ce kin gani a supermarket, tabbas ne ce. Ina da kuɗi wanda ake kira mai suna kuɗi, ba kuɗi na wasa. To ai ba da zaran ya zama ready, zan gaya maka insha Allah. Kar ka damu, wallahi ba zan hana ka.
Salamu alaikum.
Da zarar ya zama ready wallahi. To ba komai.
Shike. Lafiya. Salisu, ina jin.
Hajiya, motocin nan sun iso.
Guda nawa suka iso?
Kwaya bakwai.
Bakwai?
Kwarai kuwa.
Ina saura uku ɗin?
Dama mota ɗaya ba mu tafi da ita ba, ta samu matsala. Sannan ɗaya kuma mun yi accident da mai kiwon shanu. Ɗaya kuma dama bata taso ba, tana can na miki na gaya miki.
To yanzu ina saura uku ɗin?
Ana sauke kayan dan kusan yanzu ma ya kai a ce an gama sauya, suna can ayadi.
To ba matsala. Immediately da sun zama ready, ka yi wa Alhaji Awwal magana. Ya zo ya fara distributing ɗinsu.
To shi kenan.
Kuma sai a san yadda za a yi da sauran guda uku nan Allah.
Shi kenan, za su yi da Allah ya. To Hajiya, ni zan koma.
To ba matsala. Salisu. Na Garba.
Ok, dama in gama da ke sai shi.
Ce mishi shi. Garba, ni ban son cin zarafin mutane akan kuɗi. Mutumin da kaci zai samu kuɗi a account, ban ga alert ba. Kuma wannan business ne. This is business. Ban samun tamfar da business ina.
Haka ya ja.
To tun a cikin ruwan sanyi ka sa shi ya samu kuɗi in ga alert. Shi ne magana.
Buga su ne kawai ba ta yi.
Saboda haka duk abin da kuɗi zai yi in a duniya ne, kuɗi na za su yi.
Abin da ya sa na tura ka zo, saboda wannan matsayi da ka samu a wajen aikinka na Commissioner of Police.
Gaskiya.
Shi yasa na kirawo ka don in taya ka farin ciki da murnar wannan matsayi da ka samu.
Gaskiya.
Allah ya sanya alheri a ciki.
Amin, amin ya. Na gode. Wato yaya, wannan godiyar kai ya kamata a yi wa. Saboda ɗawainiyar da aka ta yi da mu har na zo wannan lokacin.
Ai ba
Wallahi. Allah ya bar zumunci.
Na gode. A samu masa ruwa ya samu.
Hindu, Hindu, Hindu ta girma.
Eh.
Lafiya ya sanata. Okay. Okay to. Ai ya ina da meeting da gwamna, yana jira.
Yanzu?
Eh.
Ki sauri ki kawo masa.
Ai ba zan iya zama ba kuma yanzu, gwamnan ne yake kira. Sai dai na sake dawowa.
To shi ke.
Na gode.
To ba su kiyaye.
Na gode.
A barista, abin da nake so da kai. Daman na kira ka ne game da maganar kuɗin nan. Lallai kuɗin nan tun da Allah ya sa ya shigo, ba na son Alhaji Sule ya san cewar ya shigo. Domin wannan kuɗi da ka gani ina da buƙata da su. Kuma kamar yadda ka sani, duk lokacin mun daɗe mana wannan business da kai, kuma ina kyautata maka. To saboda haka idan ya zo, kar ka yadda ka gane ya gane cewar wannan kuɗi an karɓa.
Lallai Alhaji Bala, bayanin da ka mini, a insha Allah shi Alhaji Sule in ya zo, zan gaya mishi kuɗin nan za su samu nan da sati 2.
Alhamdulillah.
Idan suka samu nan da sati 2, to kaga insha Allahu in ya kawo su aka same su nan da kwana 3 ko 4, yawwa, kaga sai in kawo su nan in sa hannu, kai ma ka sa hannu, ka sallame ni kamar yadda dai muka saba aiki na da ni da kai, babu wani matsalan komi. Yawwa, bari dai ya zo tukunna.
Yanzu Alhaji Bala, kamar yadda muke da kai, yanzu da kai za a haɗa baki a cuce ni, haka dinga faɗan irin wannan maganganu haka. Yadda muke da kai, ka san gidana, ka san iyalina, ka san komai nawa Alhaji Bala, amma ka dinga faɗan wannan magana ka ce za ku cuce ni. To wallahi bari in gaya maka Alhaji Bala, dukiyata ta ƴaƴana ce da kuma iyalina ce, ba kuma ɗan da ya isa ya ci dukiyata. Na gaya maka kai ba da kai ake haɗa.
Abin da nake so da kai, Alhaji Sule, wai koko ne zai ba ko wai kunun zaki zai ba koko tsoro. Duk abin da ka san ka iya ka je ka yi kuɗi na ci na gama cin su ma an gama.
Haka ce?
Haka na
Haka ce? To wallahi dukiya ta ba ta ci ba. Na gaya muku wallahi. Ba ɗan ta isa ci dukiya ta wallahi.
Wata ta cuta.
To shi kenan.
Ka je ka yi.
Alhaji Sule, ka tsaya.
Rabu da shi barista. Shi din ne barista zai wani zo cika mana baki. Na mutane nawa muka ci ballanta
Ba komai Alhaji, in Allah ya kai mu.
Thank you.
Sai an jima.
Na gode.
Masha Allah.
Na gode.
Hindu, ki bar ganin abin da ya faru tsakanina da mutanen nan. Ki zaton ko kuɗin da nake so. Ba kuɗin nake so, ba kuma so na damu da su. Na yi haka ne don tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ina so zan miki nasiha da abu uku. In kuma ni miki nasiha ki guji abu uku. A na farko, ki nemi kuɗi don ki kare mutuncin kanki. Na biyu, ki nemi kuɗi don ki taimaka addininki. Na uku, ki nemi kuɗi don ki taimaka al'umma annabi. Ina so ki guji abu uku. Na farko shine ki guji sharrin kuɗi, zalunci da danna hakkin al'umma. Idan kika yi wannan, insha Allah na san za ki gama da duniya lafiya.
Insha Allah Abba, zan yi ƙoƙarin cika alƙawari. Na gode da shawarar da ka bani, ni kuma zan yi ƙoƙari in yi insha Allah har iya ƙarshen rayuwata. Amma Abba, kana nufin ka bar musu kuɗin kenan?
Ina ba, ai haƙƙina ne, kuma zan karɓa.
Rido.
Na?
Amaduduwa za mu karo da wani.
Ko? Eh, ni ma na ɗan jiyo ƙanshi. Na ji, amma duk yadda aka yi dai mace ce.
Yau, ni da na ji.
Eh, mace ce?
Wannan ba Ahmad Sani ba?
Hindatu Bahir.
Hindatu?
Nura Muhammad?
Na'am.
Ya aka kuwa gane ni?
Ai da abin da ya kai kilomita 2.5. In dai na ji ƙanshinsa to da na ji zan faɗe shi ko me shi.
Shi in dai ya taɓa jin ƙanshin abu, in ya ji wannan ƙanshin to zai gane wannan abun me nan da kilomita 2. Ni kuma bai wanda Allah ya muni. Nan da kilomita 3. In dai aka taho gurin mu ko sauti ko wani magana, to Allah da zan ji kuma ni ma zan gane waye.
Gaskiya ina da bukatan ku. Tun a makaranta muka rabu?
Ta makaranta.
To aka to kun sani Mu je gida, mu je.
Labarin ne mai tsawo. Labarin ne mai tsawo.
Ba zai yi yanzu ba, sai an zauna.
To mu je.
An
Na ji daɗin wannan tim ɗin da aka haɗa. To Allah ka ku bani kunya. Duk abin da za a yi, a yi shi daidai da ka'ida, law and order. Kada a wuce ka'ida. Kuma na yi muku alkawari, insha Allah za a yi ƙoƙari a biya ku benefit ɗinku. Pension ku da gratuity. Thank you very much. Na gode.
To, sha maka Allahu, mu ba za mu kunyata ka ba. Amma har mun sai mun samu abin da muke nema.
Haka yake.
Yawwa.
Da Allah sako sako lungu inda wani mai laifi yake da wanda yake a aikin mazaban ƙasa.
Ba za mu kunyata ka.
To Allah da annabi ina buƙatar a bani sarari. To na gode, zan koma A hannuna.
To. To.
Yawwa. A'a, ga nan.
To. To madalla.
Masha Allah.
Madalla.
A'a, ni ma ga nan. Ni ne na. Ni ne na.
To madalla.
Ni ne na.
Ai tsakaninmu ne nan.
Au, kai na riƙe ne?
Eh, ni ka riƙe.
A'a.
Ka riƙe.
Ya haƙuri.
Ah, to. To madalla, madalla.
Yawa, Malam Ahmad, na gode.
Ya madalla.
To madalla.
Ke kuma ki ci gaba da irin wannan kyautata da kike. Kin ji ko? Allah saka miki da alheri. Amin. Allah saka. Amin. Thank you very much. Na gode.
To yanzu kun san abin da za a yi? Mu shiga daga ciki in zuba muku abinci ku ci ku koshi nak, sannan mu san yadda za a daura.
Shine magana. Shine magana. Babu abin da ya fi a ƙoshi.
Wannan gaskiya ne.
Akwai furan nan? Akwai irin furan nan?
Akwai.
To.
Waje ai kai ne direba.
To. Sai fa ka gangara.
Au, kwana za mu yi kenan.
To ai da mota ce mu. Ai sai dai mai riba.
Ko Allah. Shi kwana za mu yi. Sai a ce mun kwana. To kai ka Kai na gaba ka bi gindi kuma na ba sai yaya.
Kin karkata sandai. To. Kin ji abubuwan da suke faruwa.
Lallai. Shikenan. Ba matsala, za a taimaka mu.
Amadudu.
Nura.
Ina jin tafiya, akwai mutane da suke tahowa gidan nan.
Sai ka yi takin kwaba.
Dole.
Ka san harkar aikin nan.
Tabbas.
Ina zuwa. Haka ne Nura Tantiri.
Kika mala da rashin mutunci. Ogan kika mala nan baki da mutunci. Ya.
Kuma ga shi ƙofofin da kulle su.
Sun fice. Kaga?
Kuma kai ka tabbatar a nan gidan suke?
Da lokacin da ka riƙe ƙofar nan fa za mu shigo gidan nan.
Haka ne.
Suna magana. Sai wannan yarinya ta ɗauki hankalinka.
Na ji tari. Na ji To abin da nake so da kai.
Har da gurnani suke gurgur.
Ka gane ko? Akan harkar aiki irin namu. Kere na yawo.
Zabo.
Zabo na yawo za a haɗa. Kuma kan harkar aikin nan namu.
Na'am.
Takenmu ko kuma sunanmu anti makafi and terrorist and robbery criminal agency squad. To kaga karkata da hankalin
ba ɗaya.
Saboda haka harkar aiki irin wannan muryar a zanin gado ne. Zanin gado.
Haka, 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 haka. Jirwaye, jirwaye, jirwaye. Jirwaye mai kama da wanka ne. Mai kama da wanka ne. Haka, haka ne. Mai kama da wanka ne. Jirwaye, mai kama da wanka ne. Haka ne, haka.
To dama abin da muke so. Tunda mun riga mun san ai mun samu abin da muke so. Wannan na ganin ba komai.
Kamar ya fa oga?
Ya?
Kamar ya?
Ai daman kurin mu gane su.
Oga, kana ji za mu bar wa'annan?
Sai mun samu abin da muke so.
Mu kama su kawai.
Tunda mun gan su.
Ya fi mana sauƙi. Wahala nawa suka ba mu? Ai kamata ya mu kama su wallahi.
Ta shigo hannunmu.
A ya fi dole. Ya fi zama dole. Kuma mu kama sun zo hannunmu, mun yi aikin banza fa kenan.
Da riji.
Oga, ba rijiya ka faɗa.
Ah, faɗa riji.
Oga, ba rijiya ka faɗa ba.
Na faɗa riji.
Wallahi ba rijiya ka faɗa ba.
Ya!
Oga, nauyi. La la. Sorry sir. Ya haƙuri sir. Ya haƙuri sir. Ya haƙuri. Sorry sir.
Ni jiya na faɗa?
A'a, ba rijiya ka faɗa ba oga.
Ashe. Na iskan ba. Wallahi tallahi da kai ka haddasa.
Haka, haka, haka.
Kai Gaza, kai Yakubu, abin da zan gaya muku, ni fa ba kuɗin banza ne da ni ba. A kan me za mu ta baku kuɗi don ku yi mana aiki, har yanzu ba wani kyakkyawan sakamako? Haka ake yin aikin? Ko an gaya muku rundunar 'yan sanda bankin asara ce?
Yallaɓai, baka san me ya faru fa, shi yasa kake ta wannan hayaniya. Eh? Da jiya muka zo gurin nan naka ba za ka shaida mu ba, saboda an ruburbuɗe mu. Sai da squad ɗin mu ya canza suna daga anti makafi. Ya koma anti mu ji a jikinmu. Yanzu yallaɓai wallahi ya sha maki ya kai
Ai, a ranka ya daɗe. Abinda nake so ka gane, shi harkar aiki irin wannan aikinmu, mun riga mun saba da aikinmu, rana zafi ko a wane lokaci mun riga mun saba da aikinmu.
Sosai.
Zaman yanayin aikin ya canza sakamakon yadda muka gani.
In ban da sanin record ɗinku, kuna taɓa ma da zan ɗauke ku ku yi min aikin ne?
Ba wanda record, ai babban record jiya da ka gani yadda ka san kaɗanya, yadda ka san kaɗanya a hannun birbiri haka nake. An canza mun kala, an canza mun kamanni, ba dan Allah ya tsallakar da mu ba yau da tuni iyalanmu suna nan suna ta kaba.
Gaskiya.
Saboda haka mun tsaya mun jajirce kuma mun hakikance akan za mu yi wannan aiki saboda Allah.
Ai yanzu
Amma sai an tanadar mana kayan aiki, su ne kuɗi.
Gaskiya ne.
Wanda su ne za su kare mutuncin mu.
Yallaɓai, ka sani ba Mun fa gano waɗanda suke wannan aika-aika, mun gano su.
Za su kare mutuncin iyalin.
Okay. Excuse me, excuse me. Kun ma gano inda suke?
Tuni.
Mun gano su.
Yanzu kuɗi kawai muke buƙata.
Ai ka san daman a cikin aikinmu na gaya maka akwai Akwai investigation tarwan. Akwai kuma investigation criminal and tarwan. Gano mai laifi a gurin da yake, to mun riga mun gano su kuma sun gano.
To yanzu, excuse me. Abin da ya kamata a yi. Za ku yi leading ɗina, za ku kai na har inda suke. In ya so ku ƙyale min aikin, ni zan yi shi aikin da kaina.
To.
Zan yi aikin da kaina.
Kuɗinmu na baya ba.
Ranka ya daɗe.
A tankari maka.
Ranka ya daɗe.
Tankare su.
Gaza. Yala gai!
Gaza.
Ni fa ban karya ba. Ban karya.
A'a kai. To. Ashe. To ai kai.
So abin da ke so da ku a gaskiya, ina so a ƙara to abu na ku yayi lau sosai. Kun yana da kyau ko? Domin ba zan taɓa da ɗaya haka gaskiya. Domin na gaba gudunmawa mai kyau, ku kawo return mai kyau.
Yallaɓai, matsalar da aka samu yanzu ba ma samun kuɗi a hannun mutane. ATM ɗin nan ne da yayi yawa, shine matsalar da ake fuskanta.
To ATM kan bara kuɗin dinga haura gidaje da suna abun nan ba. Dinga fita kasuwa kuma mana kuɗin kasuwa suna fita suna samu ko zuwa abun nan sayan kaya.
Wannan dabarun duk da kake faɗa mun gwada su. In ba matuƙa in muka fita, in ba gara ba ne ba, cikakken gara, ba ma samun kuɗi daidai fiye da ₦50,000.
Yanzu na muku wani tanadi, wani shiri. Akwai kayan aiki da aka kawo su foreign masu kyau. Ina son ku handling ɗinsu. To amma abu naku ba ku a karton mai kyau. Ya haka ne?
Hello. Nura. Kuna tare da Ahmad? That's right. Yanzu kun samu da nake so da ku? Ku yi rushing ku je gidan DCO. Suna meeting tare da wannan 'yan area boys na 'yan iskan nan. Ku yi arresting ɗin kowa a gidan. Eh, ya idan kuka rushing nan da sati mai za ku iya samun su. Ka ku ƙyale kowa. Okay, thank you. Na gode. Inspector, okay.
Thank you, sir. Sir, na zo da a lot of complaints, amma na ji kana wata waya ne. Is it of course kai kake waya lawai?
Ka ji ne ina waya?
Of course.
Yeah, of course ni ne nake waya.
To na I cannot understand.
You can't understand. Amma ina ma bayani kila ka gamsu. Wannan ƙasar tamu da muke ciki a yau, in ka ce za ka fito zahirin ka yi aikin ɗan sanda, za ka iya rasa kakinka. Dole sai ka fita bayan gida. Abin da Nura da Ahmed suke yi is under my backing. Ina sani. Dalili kuwa shine wata rana. To Allah ka ku bani kunya. Duk abin da za a yi, a yi shi daidai da ka'ida, law and order. Kada a wuce ka'ida. Kuma na yi muku alkawari, insha Allah za a yi ƙoƙari a biya ku benefit ɗinku. Pension ku da gratuity. Thank you very much. Na gode.
To, sha maka Allahu, mu ma ba za mu kunyata ka ba. Amma har mun sai mun samu abin da muke nema.
Haka yake.
Yawwa.
Da Allah sako sako lungu inda wani mai laifi yake da wanda yake aikin mazaban ƙasa.
Ba za mu kunyata ka.
To Allah da Annabi ina buƙatar a bani sirri. Na gode, zan koma ne.
To.
A hannuna.
To.
Yawwa. A'a, ga nan.
To.
To ka ji dalili kenan.
Ba insha Allah mu kuma za mu yi duk mai yiwuwa mu ba su goyon baya don mu cimma a wannan buri gaba ɗaya insha Allah, sir.
Babu matsala. Ka je ka samu DPO ɗinka.
Yes, sir.
Ku je ku same su. Ku ba su duk wani necessary assistance da suke buƙata.
Okay, sir.
Gidan DCO za ku je.
So yanzu kawai sai na kawai.
Wani kuma ba, daga ina ba?
Wani makaman ne, wasu ƙarin makaman ne.
Ye?
Wasu ƙarin makaman ne.
Haka, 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 haka.
Kai, tsuguna, tsuguna, tsuguna. Lala ku haƙuri. Lala ku haƙuri. Lala ku haƙuri. Don Allah ku haƙuri. Ku haƙuri. Ku haƙuri. Ku haƙuri. Don Allah ku haƙuri. Don Allah ku haƙuri.
Kana daga ɗaya daga cikin manyan ƙasar nan, kuma kana ɗaya daga cikin azzalumi a ƙasar nan. Macuci. Mu nan da kake ganin mu masu yaƙi da zalunci ne. Allah ya baka mukami, Allah ya danka ma amanar talakawa, a kula da talakawa, a kula da dukiyar talakawa. Kai kuma kana ɗaya daga cikin masu cin amanar talakawa, masu cin dukiyar talakawa.
Wallahi aikin shaiɗan ne. Wallahi aikin shaiɗan.
Har kana magana a kamar.
Za mu kashe ka, idan muka kashe ka sai ka je can ko za ka ci gaba da shi.
Come, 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 inside, go, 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 go. Gashi nan. A sara ba, ku sara, ku sara ba. Ku ci bugunsa. Ku kama shi. Ku ci bugunsa. Mu je, mu je, mu je, mu je. Haka. Ka duba nan.
Mai kama da wanka ne. Haka, haka ne. Mai kama da wanka ne.
Yawwa.
Suna ina ne?
To shine ne ba ban ga.
Yalla bai, ko dai shi ko da aljanu ne dai.
Aljanu kuma?
Eh mana.
To.
Ina zuwa. A kai, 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 ina zuwa.
Na cuci talakawa. Na karya.